Wannan kuri'ar, wallahi tallahi, in ka kaɗa ta, wallahi da a tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Wallahi mana, wannan kuri'a da za ka dangwala, Allah sai da ya yi rantsuwa a ƙur'ani, ya ce fawa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ce duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, Allah ce lokacin da za ka yi, Allah ce ina ji ina kallon ka. Wallahi ba babban abun da ke ɗaga hankalin mai imani kamar a ce abu na alaƙa da hisabi, a ce za a kira ka a tambaye ka akan abu kaza. Wallahi duk wadda ka zaɓa sai ka gaya ma Allah dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Annabi ya ce akwai mutane guda uku da kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da su ba. Daga cikinsu annabi ya ce akwai mutumin da ya yi mubaya'a ma wani shugaba, ya goyi bayansa, amma bai yi haka ba sai don a bashi wani abin duniya. Ba maslahar al'ummarsa ya kalla ba, ba cancantarsa ya kalla ba, ba dacewansa ya kalla ba, wani abu yake so a bashi. Annabi ya ce kwata-kwata Allah ba zai yi magana da mutumin nan ba ranar alkiyama. Saboda me? Saboda ya ci amanar mutane. Za ka iya ka kaɗa kuri'ar kafin a rantsar da shi ka mutu, kafin a rantsar da shi ka mutu. Kuma girman kaɗa kuri'a ba laifi ba ne da za ka yi shi yau da daddare ya wuce, gobe kuma an gama. A'a, wani abu ne za ka dasa ya yi shekaru yana gudana. Saboda haka akwai buƙatar ka yi lissafi. Idan abin duniya ne, ka kalli waɗanda suka yi kafin kai ka samu damar. Ai an yi ofis ɗinka, ai ba a kanka aka shata shi ba, wani ne ya fita ai ka shiga, kai ma da ka fita, zai wuce. To in kana so ka more rayuwa, dama ka kalli waɗanda suka gabace ka. Duk ƙur'ani haka Allah yake yi, yake gaya mana: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim. Allah ce ba za ku kewaya ba, ku je ku ga ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya kasance. In harkar mata kake yi, ka dubi waɗansu da ka sani a harkar mata, ka ga yaya ƙarshen. Idan harkar karuwanci ne, ki koma ki dubi karuwan shekara 20 da suka wuce, yanzu suna ina? Wace rayuwa yau suke ciki? Duk abin da ka ɗauka a rayuwarka, Allah ce ka dubi wadda suka gabace ka a wannan field ɗin, za ka ɗauki wa'azi. Ka kalli wadda suka gabace ka yanzu a ina suke, a wani hali suke, wace irin rayuwa suke. Ga mai hankali ya ishe shi. Duk abin da muke yin nan, wallahi zai zo ya wuce. Malam, wallahi wata rana wadda ya san ka ma a Najeriya ya mutu. Duk Najeriya za zuwa wai gari, wallahi ba wadda ya isa ce ya san ka. Wadda ya san ka ma ya mutu. Iyakaci abin da kai na alkhairi yana ajiye, abin da kai na sharri yana ajiye. Lukman yake gaya ma ɗansa: ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace mishi, ɗana, ka ji da kyau, innaha khasla hasana aw sayyi'a. Yace mishi duk abin da ka aikata a duniya, mai kyau ko mai muni, in taku misqala habbatin min khardalin, abin da ka aikata nan in ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakra, kuma a ce da ka ɓuya cikin kurman dutse ka shiga ka aikata, aw fi samawati ko sammai, aw fil ardi ko cikin ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo maka da wannan abu.
Allahu akbar.
Saboda haka dai kar ka ɗauka maganan kaɗa kuri'a maganan hira ne da tafawa da dariya da wasa. A abu ne da yake cikin hisabinka. Wani abu ne da in ka kaɗa, ka kaɗa ne wa kanka da 'ya'yanka da kowa. Kuri'ar da za ka kaɗa, har 'yarka da take goye ka kaɗa mata, domin da kuri'ar kun za a mulke su.
Gaskiya ne.
To mai hankali yana buƙata ya lissafi. Saboda haka dai wannan maganan ba magana ce ta hira da kaza kaza ba, magana ce ta lissafi. Idan ka yi iya abin da ka yi, Ubangiji zai shiga cikin abu. Amma dai kar a ce rashin tunani ko rashin sanin ya kamata shine zai jagoranci tunaninka.
Allah ya samu dace. Malam, na gaji haka.